Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Da Ni Ta Dace. Wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda me muka masa da zai mana rashin kunya a matsayinmu na iyayen shi? Iye, ki daina damun kanki, ki tashi. Kamar yadda oga ya ce mu tafi asibiti a duba miki ƙirjinki, kin ji? Idan mun dawo sai ki je ki kula da shi ko? Bata sake magana ba ta fara ƙoƙarin tashi tsaye, da sauri Mom ta taimaka mata ta miƙe. Hawaye na bin fuskarta tare da shishsheƙar kuka. Har ɗakinta Mom ta kai ta, ta ɗauko mata hijab ta saka mata, sannan ta dawo da ita falo ta zaunar da ita. Daidai fitowar oga daga cikin gidan, har ya sauya kayan jikin shi. "Bari na ɗauko hijab mu tafi," Mom ta faɗa tana kallon oga. Zama ya a gefen Mimi ya riƙo ta yana kallon ta cike da tausayawa ya ce, "To yi sauri Latifa ki ɗauko." Da hanzari ta je ta ɗauko hijab ɗinta ta dawo suka wuce asibiti. Yadda ya kamata aka bincika lafiyar Mima tare da rubuta mata magungunan da za ta yi amfani da su. Suka dawo gida, ashe tsugunne ba ta ƙare ba. Can gida kuma Nibras ya yi iya ƙoƙarin shi ya dakatar da jinin da yake ɓulɓulowa a hancin shi, sai dai cikin zuciyarsa kuma aljanin nan yana ta daɗa rura masa wutar ƙiyayyar Mimu da tsanar ganinta. Ji ya ma ba zai iya zama gida ɗaya da ita ba. Da gaggawa ya raya masa ya bar gidan, ai ko kamar mahaukaci haka ya fara harhaɗa kayan shi yana hawaye. Abin tausayi, yana haɗa iya abin da yake da buƙata ya shige toilet ya yi wanka ya fito ya shirya tsaf. Babbar jakar kayan ya ɗauka ya rataya a kafaɗa, sannan ya riƙe ƙaramar a hannu ya fito daga ɗakin. A falo ya same su suna ta maimaita lamarin. Oga da Mom kenan. Mimu kuwa bata daɗe da shiga ɗakinta ba, kuka kawai ta kwanta take yi ba ji ba gani. Tana so ta je gurin yayanta amma an hana ta akan abin da ya aikata cikin fushi. Duk da ta san ya yi kuskure, amma ai ba wanda baya kuskure. Daga Mom har Oga tsayawa suka yi suna kallon shi. Mamakin fuskarsu baya ɓoyuwa, cike da isa Nibras ya kau da kai ya kama hanyar fita daga gidan. Kasa haƙuri Oga ya yi ya buga masa tsawar da ta janyo hankalin Mimu da take kwance tana kuka. Ta taso da gudu ta fito falon. Abin da idonta ya gani ne ya sa ta kiɗime, numfashinta ya fara sarƙewa kuma ta gagara ɗaga ƙafarta balle ta ƙarasa gurinsu. "Ina za ka je da waɗannan kayan?" Oga ne yake tambayar Nibras bayan tsawar da ya buga masa ta sa shi tsayuwar dole. Shiru ya bai ce komai ba kuma bai tafin ba. A zafafe Mom ta ce, "Ba da kai ake magana ba, ka tsaya kana wa mutane kallon rashin kunya." Haɗe fuskarsa ya yi kamar wanda aka masa albishir da mutuwar ɗan fari. Ya ce, "Tafiya zan yi, zamana a gidan nan ya ƙare. Ba zan zauna a nemi kashe ni a kan wata banza ba." Mamaki ne ya daskarar da Mom da Oga guri ɗaya suka kasa magana. Sai zuba masa ido suka yi suna kallon shi. Ganin sun yi shiru suna kallon shi sai ya ci gaba da maganar shi. "Ni ko ba a nemi kashe ni ba ma, ba zan zauna da maras kunyar yarinyar nan gida ɗaya ba. Baƙin cikin ganinta kaɗai zai iya ajalina. Ba na ƙaunar ta, ba na ƙaunar ganinta." Hausawa sun ce idan hankali ya ɓata hankali ke dawo da shi, amma al'amarin ba haka yake gurin iyayen Nibras ba a yau. Saboda bin dokin zuciya, cikin ɓacin rai Oga ya ce, "Tunda ba ka son ta, ba ka kuma ƙaunarta, to ka sake ta, ka sawwaƙe mata aurenka da yake kanta. Ka ga babu abin da zai sake haɗa ku balle ta zama ajalinka." Nan fa ɗaya, domin Oga yana faɗin haka Nibras ya ji kamar ya soki zuciyar shi da mashi. Ƙirjinsa sai duka yake yi, ya rasa me yake masa daɗi. Bai kuma san me zai ce ba, ji ya kamar an sa wa bakin shi ankwa. Duk yadda aljanin ya so ya furta sakin Mima amma abu ya faskara. Sai tsayawa ya yana kallon iyayensa. Duniyar duk ta masa zafi saboda zafafa masa zuciyarsa da ake yi. Mima da take tsaye cike da tsoron furucin da zai fito daga bakin Nibras, kokawa ta yi ta yi da numfashinta. Ta samu ta ƙoƙarta ta kira sunansa da ƙarfi, "Ya Nibras." Da sauri ya waiga inda ya jiyo muryarta, ya tsare ta da idonsa da yake ƙara zare su.
Cikin kuka take faɗin, "Don Allah ya Nibras, kar ka tsinka zuciyoyinmu. Kar ɓacin rai ya sa ka aikata abin da zai zamo mana da na sani. Ka sani kuma ni ma na sani ba za mu iya rayuwa ba tare da kasancewar zuciyoyinmu suna rayuwa guri guda ba. Ba za mu iya ba ya Nibras, wallahi ba za mu iya ba. Please and please ya Nibras. Kar ka furta abin da za mu yi nadama." Wayyo Allah, ya Ubangiji Allah ka kawo ƙarshen bokaye da malaman tsubbu. Can ƙasan zuciyar Nibras azabtuwa yake yi da zubar hawayen Mimi, little ɗin shi. Princess ɗinsa, amma ƙiyayyar da aka lulluɓe zuciyar ta masa mugun illa ta yadda yake jin tsanarta na fusgar shi. Zafi biyu kenan ya haɗar masa. Kasa magana ya yi, ya dawo da kallon shi kan iyayensa. Yana zare musu ido sannan ya yi tsaki ya fice daga gidan. Yana cewa, "Ku kuka sani, ni ba abin da ya shafe ni." Wannan kuma alfarmar addu'ar kakansu kenan, ba a wasa da kaka. Yadda uba ko uwa idan sun maka baki ko fatan alheri yake bin ka, to haka addu'ar kakanni. Wallahi ko me suka roƙar maka za ka gan shi ganin idonka insha Allah. Je ki da gudu, je ka da gudu. Ku roƙe su su muku addu'a karɓaɓɓiya. Da ƙarfi Mimu ta kira sunan shi ɗaya biyu, a na ukun bata ƙarasa ba su Mom suka ji ta yanki jiki ta faɗi sumammiya. Tashin hankali. Da gudu su Mom suka yi kanta, sai dai wannan karon ba su tsaya gida ba. Jiki na ɓari suka yi da ita asibiti kamar gawa. Abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba, domin tun safe Mimi bata farfaɗo ba har yamma. Hankalin Oga da Mom ya yi masifar tashi, ko gurin aiki bai je ba. Kamar ba soja ba haka Oga ya sa Mimi a gaba yana kuka. Mom kam har idonta ya kumbura tsabar kuka, har kanta ya fara ciwo. Dukkaninsu kuma tashin hankalinsu ɗaya, kar a ce Mimi ta mutu. Hakan kawai idan sun tuna sai zuciyarsu ta buga. Abu fa gaba-gaba Mimi yau kwananta 3 a asibitin bata farfaɗo ba, har Oga ya gaji ya tambayi likitocin kan cewar idan ta mutu ne su faɗa musu ko zai samu kwanciyar hankali. Kalamai masu daɗi suka faɗa mishi tare da tabbatar masa da tana da rai, sai dai lokacin farfaɗowarta kawai za su jira. Ganin yadda hankalinsu ya tashi shi ya sa suka ƙi sanar masa gaskiyar lamari. Sun bari har sai sun ga farfaɗowarta domin yanayin nata sai addu'a. Jungun-jungun Mom da Oga suka yi suna kallon Mimi da ke kwance kamar gawa. Babu abin da yake motsi a jikinta, numfashi ma ta na'urar bature take samun tallafi. Ta jeme ta koɗe, Mom ce ta sharce hawayenta ta kalli Oga ta fara magana a hankali. "Ya kamata ka sanar da mutanen Kanya halin da yarinyar nan take ciki. Kar ta zo ta mutu, idan hakan ta kasance ‘yan uwanka ba za su taɓa fahimtar ka ba. Ko mahaifinka ba zai yafe maka ba." Cike da jimami Oga ya ce, "Ni ma tunanina kenan Latifa. Amma ban san yadda zan sanar da su dalilin faruwar hakan ba. Ko zan iya ma to dole sai na je Kanya don ba zai yiwu ta waya ba. Na rasa me zan yi Latifa, Nibras ya janyo min masifar da za ta shiga tsakanina da ‘yan uwana da mahaifina." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Kar ka damu da hakan, komai muƙaddari ne daga Allah. Hakan yana cikin rubutacciyar ƙaddarar yarinyar. Ka shirya ka tafi Kanya a gobe. Ka sanar da su halin da ake ciki, komai zai faru ba zai kai wanda zai faru idan ta mutu ba su san da ciwon ba. Balle ma komai zai zo da sauƙi insha Allah." "Allah ya sa ya zo da sauƙin Latifa. Gobe insha Allahu ina hanyar Kanya. Allah ya ba ta lafiya." "Amin," Mom ta ce tana kallon fuskar Mimu da ta yi fayau duk ta rame. Garkin Katsina. Zaune take a falo, daga an ganta za a gane alamar damuwa a fuskarta, idanunta gaba ɗaya sun yi ja. Kowane lokaci hawaye kan iya zubowa daga idanuwanta. Babu abin da yake kai kawo a cikin zuciyarta sai mafarkin da take yi kwanakin nan a kan ‘yar ƙanwarta. Kullum cikin kwanakin nan sai ta yi mafarkin yarinyar tare da mahaifiyarta. Cikin mafarkin takan ga fuskar ‘yar uwarta tana mai fushi da ita akan watsar da ɗiyarta tilo da ta yi. Ita kuma yarinyar takan ganta cikin farin ciki, wani lokacin kuma baƙin ciki. Babban abin da ya fi ɗaga mata hankali shi ne cikin barcin da ta yi yau da safe ta ga yarinyar tana cikin wani hali. Tana ta ƙwala mata kira, a haka ta farka ɗauke da salati a bakinta. Kuka ta fashe da shi sosai, ta san bata kyauta ba, ta watsar da yarinya a kan laifin da ba nata ba. Tun yarinyar tana ƙarama da ta je duba ta, ganin halin da take ciki na uƙuba da azaba ya sa ta roƙi alfarmar mahaifinta a kan ya ba ta ita a karo na biyu.
Amma fir ya rufe ido ya ce ba zai bayar ba, zai riƙe 'yar shi da hannun shi. Ita kuma sai ta yi zuciya tunda ta ɗauke ƙafarta ta yi alƙawarin ba za ta sake zuwa ba. Balle ta ga kayan takaici da baƙin ciki. Amma yanzu ta watsar da komai don ba za ta iya jurewa ba. Dole ta je ta dubo halin da yarinyar take ciki. Zuwa jibi ta gama yankewa za ta tafi gida. Ammi kenan, 'yar mahaifiyar Mimi. Kamar yadda ta tsara hakan ce ta kasance cikin kwana 2 Ammi ta shirya tafiya Bauchi. Kasancewa duka yaranta duka suna makarantar kwana, sai ta tafiyarta ita kaɗai tare da samun amincewar mijinta. Ta isa Bauchi lafiya, daga nan ta sake ɗaukar hanyar ƙauyenta wato Darazo. Alhamdulillah nan ma ta isa lafiya, ta samu mutanenta su ma cikin ƙoshin lafiya. Sai dai labarin da ta samu daban-daban, ciki har da auren Mimu da zuwan da ta yi da mijinta. Ta yi baƙin cikin auren 'yar ƙanwar tata ba tare da saninta ba, wanda a ganinta laifinta ne saboda ta daɗe ba ta zo gida ba. Sannan zumunci ko ta waya ba yin shi take yi ba. Sai ta ɗauro take kira, kuma bata taɓa tambayar halin da yarinyar take ciki ba. Su ma mutanen Darazo ɗin sun yi nauyin baki, ko in ce mantuwa, ba su sanar da ita ba. Ta ƙudiri niyyar za ta gyara kurakuranta. Za ta je Kanya ta samo address ɗin gurin da Mimu take a garin Kaduna. Za ta dinga sadar da zumunci da ita, sannan za ta ba ta kulawa a matsayinta na uwa, wanda yarinyar ta rasa daga gare ta a baya. Bayan ta kwana 2 cikin Darazo sai ta shirya shiga ƙauyen Kanya, tsaraba daidai gwargwado ta shirya musu. Sannan ta kama hanya, sai fatan Allah ya kai ta lafiya. A garin Kaduna, yadda Oga suka shawarta da Mom akan tafiyar shi Kanya a washegarin nan ma hakan ce ta faru. Sai da ya shirya tsaf sannan ya wuce asibiti gurin su Mom ɗin. Kamar yadda take jiya haka yau ma kwance take kamar gawa a gadon. Mom jiya kwana ta yi tana roƙar mata sauƙi da lafiya a gurin Allah. Yanzun haka da Oga ya shigo samun ta ya yi tana tofa mata addu'o'i tana share hawaye. Ya daɗe tsaye yana jimanta lamarin cikin ranshi. Babbar matsalarsa a yau bai san yadda zai fuskanci mahaifinshi da ‘yan uwanshi ba. Idan ya tuno haɗuwarshi a yau da mahaifinshi a kan wannan maganar, sai ya ji zuciyarshi ta harba da ƙarfi. Allah ya sani tun tasowarsa yana shakkar mahaifinsa kuma yana gudun ɓacin ranshi. Sannan yana farin cikin zama da mahaifinshi a koda yaushe don jinsa yake kamar yaro a gaban mahaifinshi. Amma yau ga shi sanadiyyar ɗan cikinshi yana fargaba da tsoron haɗuwa da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idanunsa ne suka kaɗa suka yi jajir, a hankali ya matso kusa da gadon da Mimu take kwance. Ya tsira mata ido yana kallon yanayin fuskarta, zuciyarshi ce ta tsinke. Sai yake ga kamar ta mutu, da sauri ya yi ofis ɗin likita. Hakan da ya yi kuwa ya firgita Mom, dafe ƙirji ta yi tana salati. Tare da likitan suka dawo, ya yi dube-dubensa sannan ya ɗago da kanshi yana kallon Oga ya ce, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, yarinyar nan da sauran numfashinta. Kuma zuciyarta tana bugawa daidai yadda ake so, insha Allahu ba za ta ɗau wani lokaci ba, za ta farfaɗo. To na gode dakta, amma ina son na sake baka kulawarta a hannunka. Don Allah ka kula min da ita sosai, duk abin da ya dace a mata. Ni zan yi tafiya, idan Allah ya dawo da ni lafiya sai ka sanar da ni komai. Insha Allahu ba wata matsala. Kar ka damu Oga, ko ba ka bar min amanarta ba, ni mai kula da iyalanka ne ko da ba ka nan. Duk abin da ya dace za a mata insha Allah. Hannu Oga ya miƙa masa suka yi musabaha, ya ƙara masa godiya, sannan likitan ya juya ofis ɗinsa. Sai a lokacin suka gaisa da Mom. Ya tambaye ta kwanan mai jikin, sannan ya ɗaura hannunsa a kan fuskar Mimi yana shafawa ya ce, Allah ya baki lafiya Khadija. Amin Mom ta ce, sannan ya mata bankwana ya fito daga ofis. Ya fito daga cikin asibitin ya ɗau hanya. Hausawa suka ce tafiya sannu, kwana nesa. Wannan haka take. Cikin kiyayewar Ubangiji Allah ya iso da Oga birnin namu mai albarka wato Bauchi. Sai da ya ɗan tsaya a Bauchi ya ci abinci sannan ya ɗau hanyar Darazo. Farin ciki sosai ahalin gidan suka yi da isowar shi, suna ta kawo masa gaisuwa. Duk da shi dai babu wata sakewa a tare da shi. Yaƙe kawai yake musu, wasu sun lura da hakan sai dai sun bar shi a kan gajiya ce ta dame shi. Matan mahaifinsa uku da mahaifinshi da shi kanshi zaune suke cikin tashin hankali. Bayan tare su da ya yi a ɗakin mahaifin nasa ya bayyana musu abin da ya faru. Sai dai Gwaggo Hadiza da amaryar Malam Farin ciki ne fal zuciyarsu, amma a fili sai suka nuna jimamin lamarin. Suka rabka uban tagumi ba mai magana. Tsawon lokaci malam ya ɗauka yana nazarin lamarin, sannan ya ɗago kai yana kallon ɗansa da hankalin shi yake matuƙar tashi. Ji yake kamar ya fashe da kuka don bai san hukuncin da mahaifin shi zai yanke a kan shi ba. Garba, ka kwantar da hankalinka. Na ga ka tashi hankalinka a kan wannan lamarin. Babu abin da zai sami igiyoyin auren yaran nan in Allah ya yarda. Khadija kuma Allah ya ba ta lafiya, gobe za mu koma. Gobe za mu zo mu duba jikin nata, ni da Hamza da ‘'yar Soro, wato Gwaggo Binta. Kawai za mu bi ka. Allah ya kiyaye gaba. Amin suka amsa da shi har da munafukan, amma dai ba haka suka so ba, sun so a ce yanzu ba aure a tsakani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.